الحمد لله على إحسانه، والشكر له سبحانه على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وإخوانه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkanin yabo da godiya sun tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, mahaliccin sammai da ƙasai da abin da ke tsakaninsu, wanda ya albarkace mu da kasancewa a cikin al'ummar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Muna a cikin wannan daren na 8 ga watan Ramadan, hijirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam na da shekaru 1445, wanda ya daidai da 18 ga watan March, haifuwar Annabi Isa alaihi salatu wassalam na da shekaru 2024, domin tunatar da 'yan uwa musulmi a cikin waɗannan darren na wannan watan mai daraja, mai girma, sa'an nan mai albarka, watan Ramadan, watan da muke fatar Allah Maɗaukakin Sarki ya azurta mu da alkhairan da ke cikinsa, ya karɓa dukkanin ibadodinmu, ya sa aljanna ta kasance ita ce makomarmu. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki da ya azurta mu da tsayuwa a cikin daren Lailatul Qadari imanan wa ihtisaban. Ya Allah, ka sanya mu daga cikin waɗanda za ka ‘yanta daga wuta a cikin wannan watan. ‘Yan uwa musulmi, muna masu tunatar da junanmu game da wasu hanyoyi na samun arziki, hanyoyin samun nasara mai girma a nan duniya da kuma gobe kiyama. Ya Allah, ka ba mu nasara, ka ba mu arziki a nan duniya da kuma gobe kiyama. Muna bayani a cikin hanya ta biyu ta samun babban arziki da nasara a cikin rayuwa, rayuwar duniya da kuma rayuwar lahira. Hanya ta biyu ita ce sallah, wanda muka fara bayani game da ita a jiya. As-salatu nurun wa burhanun wa wida'a. Sallah haske ce, sa'annan sallah hujja ce akan dalilin a ƙarfin imanin wanda ke yin ta. Wa wida'a, sa'annan haske ne wanda ke cike da annuri, haske ne wanda ke cike da zafi a cikin shi. Tanuru wajha sahibiha fi dunya, tana haskakar da fuskar duk wanda ke yin ta a cikin duniya. Duk wanda yake yin sallah, babu ko shakka a dalilin wannan sallar da yake yi, fuska ta za ta dinga haske a cikin duniya. Wannan babu ko shakka abu ne wanda ya inganta, hankali ya tabbatar da wannan. Duk wanda ya kasance fuska ta za a ganta ko fuskarta za a ganta tana annuri, tana ƙyale-ƙyale, wannan fa wani haske ne Allah ya jefa a cikin zuciyar wannan bawan. Idan zuciya ta haskaka, a lokacin ne fuska take haske, a lokacin ne dukkanin gaɓoɓin jiki suke haske, a lokacin ne dukkanin rayuwa take haske. Wannan babu ko shakka bayani ne na Allah da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Idan har bawa na sallah, a dalilin wannan zai sa fuska ta ta dinga haske a cikin duniya. Ba fuska ba, dukkanin jiki zai dinga haske. Zuciya, wadda ita ce matsayin shugaba ga dukkanin gaɓoɓi, ita ma za ta dinga haske a dalilin mai wannan bawan Allah yana yin sallah. Wa taksuhu jamalan wa baha'an wa tuniru qalbahu wa tuniru zulmata qabri. Sa'annan sallah za ta tufatar da mutum wani kyawu, za ta tufatar da shi wani kwarjini, za ta tufatar da shi Wani daɗi da wani annuri a cikin jikin shi. Za ta tufatar da shi wani kyakkyawan haske da Allah yake sanyawa a cikin rayuwa da jiki da zuciya da fuska da dukkanin jikin bawa wanda ya kasance yana kula da wannan ibadar mai girma. Wa tuniru qalbahu, sa'annan za ta haskaka zuciyarsa. Wa tuniru zulmata qabrihi, sa'annan za ta haskaka duhun kabarinsa. Duk wanda ya kasance yana kula da sallah, babu ko shakka zai kasance dalilin da zai sa Allah ya haskaka mai kabari a lokacin da ya kasance ya bar duniya. Cikin hayatul barzakhiyya, babu ko shakka kabarin shi zai yi haske idan ya kasance yana kula da sallah. Kama qala Abu Darda'i, kamar yadda Abu Darda'i, sahabin Annabi Muhammad, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce: sallu raka'atayn fi zulamin layli, ku sallaci raka'o'i guda biyu a cikin duhun dare, li zulmatil qabr, saboda duhun kabari. Ku yi sallah raka'a biyu a cikin duhun dare. Ka tashi dan Allah kawai kai sallah a cikin duhun dare. Wace sallah ake nufi? Ana nufin sallar asubahi. Lokacin da duhu ya keto, ana cikin duhu, alfijir ya keto, mutum ya je wurin wannan sallar. Abu Dadda ya ce ka yi ta saboda ka samu hasken kabari a lokacin da ka bar duniya. Idan har bawa ya kula da sallar asubahi da sauran salloli baki ɗaya, babu ko shakka zai kasance dalilin da zai sa kabarin shi dinga haske idan ya bar duniya. Wa qur'anul fajr, inna qur'anal fajr kana mashhuda. Babu ko shakka sallar asubahi ta kasance lokaci ne da mala'ikun Allah suke canjin duty, suke canjin aikinsu. Waɗanda na kwana tare da mutane za su je lokacin da alfijir yake ketowa su koma wurin Allah da ayyukan bayi. Sai Allah ya sake kawo su mala'iku daga cikin bayinsa su kasance suna kula da waɗannan bayin har zuwa irin wannan, har zuwa lokacin sallar la'asar, a sake canjin duty. Wa fi Sahih Muslim, hadisi ya zo a cikin Sahih Muslim, qala sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah ya ce: as-salatu nurun, sallah haske ce. Babu ko shakka sallah haske ce, in ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wannan hadisin ingantacce ne daga Annabi Muhammad. Muhammad bin Salih Al-Uthaymin, Allah maɗaukakin sarki ya ji kansa ya masa rahama, yake cewa sallah haske ce, li'annaha tunawwirul qalba, domin tana haskaka zuciyar mai yinta. Fa idza nawwara alqalbu, idan har zuciya ta haskaka, nawwara wajahu, fuska ita ma za ta dinga haske, za ta dinga kyalkyali, zuciyar za a samu alkhairi a cikinta. Kadiba duk wanda ya kasance na kula da sallah a cikin lokacinta, baya wargi da ita, ba ta wargi da ita, zaka ga jikinta har wani haske yake yi. Zaka ga fuskar shi ko fuskar tana fidda wani kyalkyali. Annuri ne da Allah ya sa ga duk wanda ya kasance yana kula da wannan ibadar. Domin idan zuciyarka ta haskaka, zaka cimma kullum kana cikin farin ciki, kullum kana cikin daɗi. Musamman kadiba watan Ramadan, ana salloli da yawa, bayan sallolin farilla ga tarawih, zaka ga fuskokin mutane suna ta wani irin kyalkyalin da ba wai wani abu ne aka shafa ba, la, hasken wannan ibadar ne yasa. Ba fuskar kaɗai ba, dukkanin jikin wanda ya kasance yana kula da sallah zai dinga haske. Wanda malamai suke cewa ana gane mutum na kula da sallah hatta wurin mutuwa tai. A lokacin da bawa ya mutu, idan an ga fuska ta na haske, babu ko shakka ya tsira, domin ya kasance daga cikin masu kula da wannan ibadar. Amma da fuska ta munana, babu ko shakka bawa ya yi hasara, domin ya kasance daga cikin waɗanda ba sa kula da wannan ibadar. Akwai wani abun ban firgici da ban tsoro da ya faru a ƙasashen Saudiya, ƙasashen Jazair. Saurayi ne mina shabab, ya kasance bayan Allah maɗaukakin sarki ya ƙaddarce shi da zai bar duniya. Bayan ya mutu, waɗanda ke wankin gawa ne ya kasance akwai malamai a cikinsu. Wallahi al'azim, da aka zo ana cikin wankin shi, shabun ne, saurayi ne, fari ƙal yake.
Duk jikin shi fari ne gabaki ɗaya. Suna fara wankan shi, kafin a ɗauki ɗan lokaci, fataghayyara launuhu, sai launin jiki ne ya koma zuwa baƙi ƙirin gabaki ɗaya. Malaman nan suka fito a guje cikin wannan wurin na wankin gawa, suke tambayar wannan mahaifin nashi, me ɗanka ya kasance yana aikatawa ne? Sai yake ce musu, innahu kana la yusalli, shi ya kasance baya sallah. Sai suke ce mashi, fa haqqu hadha, abunda a haƙƙin wannan mamacin, Allah yughassal, kada a mai wanka, wala yukaffan, kada a sanya mai likafani, wala yuqbar fi maqabiril muslimin, sa'an nan bai ma dace a turbuɗe shi a cikin makabartan musulmai ba, saboda baya sallah. A dalilin rashin sallah. Wallahi shi ma akwai wani abun ban sha'awa da ban alfahari da ya faru ga wani saurayi da wani malami cikin malaman sunna masu hidima ga sunnar Annabi Muhammad yake ba da labari, Balarabe, yake cewa sun kasance wani saurayi ne aka samu mai son addini, mai riko da sunnar Annabi Muhammad, mai yada addinin musulunci, qiyam, siyam, yana tsayuwar dare, yana sallah, ga karantar da alqur'ani, ga ibada. Ya Allah, ka sa muna daga cikinsu. Wannan saurayin bayan ya rasu, malami yake cewa na kasance daga cikin waɗanda suka je wurin wanke shi. Wallahi malami yake cewa muna wanke shi amma murmushi yake yi. Ya ce wallahi inda banda ina cikin waɗanda na wanke shi, wallahi da na ce bai mutu ba, saboda farin ciki yake kamar bai mutu ba, ana wanki ne. Ya ce bayan sun ƙara wankin wannan saurayin, suka ɗauke shi za su kai shi makabarta. Bayan an zo an tona ramin da za a sanya shi, ɗakin shi kenan. Bayan an tona, sun ɗauko shi su ɗora shi, kawai sai suka ga an ɗauke shi daga hannunsu an aza a cikin kabari ne. Bayan sun ga an ɗauke shi an aza a cikin kabari ne, malamin ya ce mu juya shi mu fuskantar da shi ya fuskanci gabas. Wallahi kawai sai gashi an fuskantar da shi gabas. Cikinsu babu wanda ya juya shi. Waye juya shi? Allah Maɗaukakin sarki, wannan da ya kasance yana kula da wannan ibadar tashi da ya farlanta mai. Me yasa za a ce ka wulaƙanta sallah? Me yasa za a ce ki wulaƙanta sallah? Lokacin sallah yi amma baka kula da wannan ibadar. Babu abin da ke tsakaninka da mahaliccinka sai wannan ibadar. Idan baka yin ta, Allah baya da buƙata da kai gabaki ɗaya. Ya Allah, ka haskaka zukatanmu. Wanda malamai suke ƙarin bayani, misali irin su Ibn Rajab al-Hanbali rahimahullahu ta'ala a cikin littafinsa da ake kira Jami'ul Ulum wal Hikam, sharhi na Arba'in an-Nawawiyya. Haka ma da irin su Bahjatun Nazirin, sharhi na Riyadus Salihin, littafi na Salim bin Eid al-Hilali, ɗaya daga cikin ɗaliban Muhammad Nasiruddin al-Albani, da irin su Ruhin wa Rayahin, sharhi na Riyadus Salihin, littafi na Ash-Shamul Mubarak, da irin su Dalilul Falihin da Turuq Riyadus Salihin. Littafai da yawa malamai suke bayani akan wannan, kamar irin su Al-Minhaj fi sharhi Sahih Muslim al-Hajjaj. Allah madaukakin sarki ya ji kansu ya musu rahama. Wa qala alaihi salatu wassalam, manzon Allah ya ce, bashiril masha'ina fi dhulami ila al-masajid bin nur tam yawm al-qiyama. Kayi albishir, kayi bishara ga masu tafiya a cikin duhun dare zuwa masallatayya, ka musu bishara bin nuri tam, da haske cikakke, yawmal qiyama, a ranar alqiyama, in ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Rawahu Tirmidhi, Tirmidhi rawaito shi, wa Abu Dawuda, da Abu Dawuda, wa Ibn Majah, da Ibn Majah, wa sahahu al-Albani, kuma Albani ya inganta shi. Babu ko shakka akwai abin alfahari sosai ga wanda ya kasance yana tattako a cikin duhun dare zuwa sallar asubahi. Ka bar unguwarku, ka bar masallacinku, ka je nesa, ka je wurin bautar Allah. Takun da kake zuwa ga wannan ibadar lada ake baka. Baka taka taki ɗaya zuwa bautar Allah sai an gafarta ma zunubanka. Haka ma a sa maka lada, a ɗaga maka daraja a cikin duniya da kuma cikin gidan aljanna, in ji Annabi Muhammad. Kai musu albishir da samun haske cikakke a ranar alkiyama. Duk wanda yake kula da waɗannan sallolin, musamman sallar asubahi, kada ka samu raunin jiki, kada ka samu nauyi da kasala, kada ka zama cikin sufufin na'imin, kun fi sufufin musallin, ka zama a cikin sahun masu sallah.
Kada ka zama a cikin sahun masu bacci. Wa an Abdullahi bin Umar, hadisi ya zo daga sahabin Annabi Muhammad Abdullahi ɗan Umar, Allah ya ƙara musu yadda. Anin nabi sallallahu alaihi wasallam, daga Annabi Muhammad, annahu zakara salata yawman, wata rana Annabi Muhammad ya ambaci sallah. Faƙala, sai ce, man hafaza alaiha, duk wanda ya kiyaye sallah, ya tsare sallah, kanat lahu nuran wa burhanan yawmal qiyama, zaka ta kasance mishi haske da kuma hujja ta shiga aljanna a ranar alkiyama, in ji manzon Allah. Wa man lam yuhafiz alaiha, duk wanda bai kiyaye sallan nan ba, lam yakul lahu nuran, nurun ba za ta kasance haske gare shi ba, wala burhanun, ba za ta kasance hujja dalili akan shiga ta aljanna ba, wala najatun, ba za ta kasance tsira a gare shi ba a gobe kiyama. Wa kana yawmul qiyama, kuma zai kasance a ranar alkiyama, ma'a ƙaruna, tare da ƙaruna, wa Hamana, da Hamana, wa Fir'aun, da Fir'aun, wa Ubay ibn Khalaf, da Ubay ibn Khalaf. Babu ko shakka wannan hadisin ingantacce ne daga Annabi Muhammad. Rawahu Ahmad, Ahmad ya ruwaito shi, wa ghairuhu, da waninsa. Wa hassanahu al-Albani, kuma Albani ya ce hadisi ne kyakkyawa, yana cikin Ath-Thamar al-Mustatab. Thumma da'afahu fi da'if at-targhib wa tarhib, sa'annan yazo ya sake raunana wannan hadisin a cikin da'if at-targhib wa tarhib. Amma Shu'aib al-Arnaut, Allah ya ji kansa masa rahama, ya ce isnaduhu hasan, isnadin wannan hadisin kyakkyawa ne. Kadiba wanda ya kula da sallah ya kiyaye ta, za ta kasance haske a gare shi a gobe kiyama, za ta kasance hujja ta shiga ta aljanna, za ta kasance tsira gare shi a gobe kiyama, in ji Annabi Muhammad. Amma duk wanda bai kula da ita ba, ya wulaƙanta ta, baya yin ta, yayin ta cikin son zuciya, yayi wannan baya yin wannan, idan ya zo yayi ta shaf shaf ya ƙare, baya kula da ruku'i, baya kula da sujuda, baya kula da khushu'i a cikinta, kawai dai yayi ya ƙare. Sa'an nan Annabi Muhammad ya ce ranar alkiyama zai tashi tare da Ƙaruna da Hamana da Fir'auna da Ubayy bin Khalaf. Waɗannan su ne manyan takadarin da duniya ta ɗauka ta musulunci. Tare da wa'innan aka tayar da mutum a gobe kiyama, ai mutum ya halaka ko da da ɗaya daga cikinsu, amma aka zayyano su: Ƙaruna fa, wanda ya girman kai, da Hamana, haka ma da Fir'auna, wanda ya ce shi ne ma ubangiji maɗaukaki idan ma akwai wani. Ya Allah ka shirya da mu. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, haka ma manzon Allah ya ce, ma min ummati ahadun, babu wani mutum daga cikin al'ummata, illa wa ana a'rifuhu yawmal qiyama, sai face na gane shi a ranar alƙiyama. Annabi Muhammad zai gane ka a ranar alƙiyama, in ji shi. Duk wanda ke cikin al'ummar Annabi Muhammad a gobe kiyama sai Annabi ya gane shi. Qalu, sai sahabban Annabi Muhammad suka ce, wa kaifa ta'rifuhum ya Rasulullah? Ta ya za a yi ka gane su ya manzon Allah? Fi kathratil khala'iq, ga yawan halittu da yawa tun daga na farko fa har zuwa na ƙarshe, ta ya za a yi ka gane su ya manzon Allah? Ka ce za ka gane ɗaya bayan ɗaya daga cikin al'ummarka, zai gane ni, zai gane ka, zai gane ki, wannan babu ko shakka. Suka tambayi Annabi Muhammad ta yaya? Qala, sai ce, ara'aita law dakhalat siratun hadiratun fiha khailun duhumun sudun buhumun la yukhalitu launuhu launan siwa al-aswada. Yace ya ka gani ne da misali a ce a samu wani doki a shigar da shi a cikin dokuna da suka kasance launin su baki ne gabaki ɗaya, duka dokunan baƙaƙe ne gabaki ɗaya launinsu, amma sai a samu ɗaya daga cikinsu da ya kasance fari ne, shi kaɗai ne ke da farin. Wa fiha farasun agharru muhajjal, cikinsu akwai doki, macen doki da ya kasance mai dande-dande ne, sa'an nan mai fari ne a goshin shi. Sai ce wa wajahu abyad, fuskar wannan dokin fara ce, wa qawa'imuhu bayda, haka ma dugadugan shi kafafuwa ne farare ne. Yana cikin dokuna da abbaƙaƙe sitik, amma shi ko wannan dokin a fuska ta fara ce, haka ma kafafuwan shi farare ne.
So idan aka shigar da shi a cikin waɗannan dokunan baƙaƙe, amma kunta ta'rifuhu minha, shin ba za ka gane shi ba? Za a gane shi. Qala, sai ce bala, na'am ya manzon Allah. Qala, sai ce fa inna ummati yawma idhin ghurran, al'umma ta soko a wannan yinin na farfajiyar kiyama, ya Allah ka tsiratar da mu, za su tashi suna da fararen fuskoki, mina sujud, saboda sujuda, goshi na haske, in ji Annabi Muhammad. Wannan goshin da kake ɗorawa a gabanka lokacin da kake sallah a gaban Ubangiji subhanahu wa ta'ala zai tashi yana haske a gobe kiyama. Muhajjalun min rudu'i, sa'annan duka gaɓoɓinsu za su dinga haske saboda wuraren da suke wankewa na arwalla, in ji manzon Allah. Kamar yadda Annabi Muhammad yake cewa a cikin wani hadisi, inna ummati yud'auna yawmal qiyama ghurran muhajjalin min atharil wudu'i. Al'umma ta za a kiraye su a ranar kiyama suna masu fararen fuska, gaɓoɓi inda kake wankewa a wurin arwalla, inda kake wankewa a wurin arwalla zai dinga haske a gobe kiyama, in ji Annabi Muhammad. Akhrajahu Ahmad, wannan hadisin Ahmad ya fidda shi, wa Diya'ul Maqdisi, da Diya'ul Maqdisi, wa ghayruhuma, da wasunsu. Wa qala al-Albani, Muhammad Nasiruddin al-Albani ya ce isnaduhu sahihun, isnadin shi ingantacce ne. Wanzu da sahiha, kadiba silsilatul ahadith sahiha. Babu ko shakka hadisi ne da ya inganta daga Annabi Muhammad. So babu ko shakka sallah haske ce ga duk wanda yake yin ta. Sa'annan as-salatu tariqus sa'ada, sallah hanya ce, tafarki ne na samun nasara, tafarki ne na samun arziki a cikin rayuwa. Duk arzikin da ka samu a dalilin barin sallah, wannan tsiya ce, zai kasance maka da ka sani a gobe kiyama, zai kasance maka halaka a gobe kiyama, domin zaka nemi Allah, rabba hurji'in, ya Allah ka maida ni, la'alli a'malu salihan fi ma tarakt, ko da in aikata aikin alkhairi saboda abin da na bari. Kalla innaha kalimatun huwa qailuha. Allah ya ce a'aha, magana dai ce kawai yake faɗi, ko da an mai da shi a duniya bai gyarawa, domin Allah ya baka duk damar da ake basuwa baka yi amfani da ita ba. So babu ko shakka sallah ita ce babbar hanya ta tsira, kada ka sakaci da ita, kada ka wulaƙanta ta. Qala Bakar bin Abdullah al-Muzni, Allah ya ƙara masa yadda, yake cewa man mithlika ya ibn Adam, wa ya fi ka ya kai ɗan adam? Khulliya bainaka wa baina alma, an sanya maka shamaki, wato an keɓance ka tsakaninka da kai da ruwa, an hore ma ruwa, wal mihrab, da wurin sallah, mata shi'ita, duk lokacin da kaga dama, ta tsaharta, kai tsarki, wa dakhalta ala rabbik, sa'annan ka shiga wurin Ubangijinka, laysa bainaka wa bainahu hajib, babu wani shamaki tsakaninka da kai da Ubangijinka, babu wani abu da ke sa maka shamaki tsakaninka da kai da mahaliccinka, wala turjuman, ko kuma mai wanda ya kasance tafinta mai fassara. Allah ya baka wannan damar, duk lokacin da ya kasance sallah ta cimma kana buƙatar ka yi, an baka dama za ka yin sallah. Kamar yadda Annabi Muhammad yake cewa i'titu khamsan, an bani abubuwa guda biyar, an min kyautar abubuwa guda biyar, in ji manzon Allah. Lam yu'tahunna ahadun min al-anbiya'i qabli, ba a taba ba wani annabi ba daga cikin annabawa gabani na, in ji manzon Allah. Yake cewa wa ju'ilat liyal ardu masjidan wa tahura, an sanya mini ƙasa wurin sallah, masallaci, haka ma da abun da ke tsarkakewa. Fa ayyuma rajulin min ummati, duk wani mutum a cikin al'ummata, adrakatu sala, sallah ta riske shi, falyusalli, to ya salla duk inda ya ga dama, in ji Annabi Muhammad, in dai wurin ya kasance mai tsarki ne. Ruwa matuƙar ya kasance launin su bai canja ba, ɗanɗano bai canja ba, ƙamshi bai canja ba, sun inganta a yi arwalla da su a tsarin sunnar Annabi Muhammad. Akwai hadisai da yawa daga Annabi Muhammad duk da ba su inganta ba, amma ma'anarsu ingantacciya ce, wanda idan ka samu irin su A cikin su irin su Sunan Abi Dawuda da irin su Sunan Ibn Majah da irin su Bulughul Maram da sharhuka ne irin su Subulus Salam na al-Imam San'ani da irin su Al-Badr Tammam. Haka ma littafai da yawa. Wannan babu ko shakka ya inganta, kuma shine bayanin dukkanin malaman sunna, kamar yadda yake cikin irin su Al-Majmu'u Sharhul Muhazzab, littafi na al-Imam An-Nawawi, da irin su Bidayatul Mujtahid wa Nihayatul Muqtasid, littafi na al-Imam Ibn Rushd al-Maliki, da irin su Mudawwanatul Kubra, da irin su Al-Istidhkar, littafi na al-Imam Ibn Abdul Barr an-Namari, haka ma da irin su Sahihu Fiqh Sunna da littafai da yawa. Duk lokacin da sallah ta riske ka, je kai sallah, ka shiga wurin Ubangijinka, ka kankantar da kai, ka roke shi, kai sallah kyakkyawa, ka roki Allah dukkanin bukatocinka. With whatever kind of language, kowane irin yare ka iya ka yi, ka roki Allah, Allah yana ji, dan shi ya hore wannan yaren a doron ƙasa. Kana Abu Suleiman ad-Darani, wani daga cikin malaman sunna da ake kira Abu Suleiman ad-Darani, Allah Maɗaukakin sarki ya ji kansa, ya ƙoli yana cewa: ahlul laili fi lailihim aladhu min ahlil lahwi fi lahwihim. Mutanen da ke miƙewa cikin dare suna bautar Allah, suna sallah a duhun dare, suna karatun Qur'ani, suna salati ga Annabi Muhammad, suna ambaton Allah, suna tuntuni akan gobe kiyama makomarsu, su suka fi kowa jin daɗi da darensu fiye da yadda daɗin da waɗanda ke cikin shiriri suke jin daɗi a lokacin shiritarsu. Wanda ya san kimar dare, wallahi babu abin da ya fi mai daɗi duk duniya fiye da wannan daren da Allah yake bashi, domin dama ce ta neman aljanna, dama ce ta samun kusanci ga Allah. Daɗin da suke ji suna karatun littafin Allah, suna ganawa da Allah, ya fi ƙarfin daɗin da wanda ya kasance yana cikin alfasha yake ji a lokacin da yake saɓawa Allah Maɗaukakin sarki. Sai yake cewa: walau layl, inda banda dare, inda banda dare, ma ahbabtul baqa fi dunya, wallahi ni bana masu dama ban so zama a cikin duniya ba. Inda banda wannan daren da albarkar da Allah ya sa a cikin shi, wallahi ni dama bana son zama cikin duniya. Dama gara Allah ya ɗauki raina da in zauna a cikin duniya. Me yasa? Saboda daren nan ne Allah ya sa albarka a cikin shi. Duk wata albarkar duniya da ta lahira ana samun ta ne a cikin dare. Bukata ce ke gare ka, ke gare ki, me ke cikin dare kai ta zuwa ga Allah, zai karɓa, zai ji ka, musamman lokacin sahur, lokacin da Allah yake saukowa a saman duniya, sama ta kusa, yana kiran: ina mai roƙona in karɓa mishi, ina mai nema na buƙata in bashi, ina mai nema na gafara in gafarta mai. Amma lokacin muna can muna ta bacci. Dukkanin halittun Allah, dabbobi ne komai, ba sa bacci a lokacin da alfijir kusan ketowa. Suna nan sun miƙe. Kadiba halin zakara addik, a lokacin yake tashi yana kyara. Me yake a wannan halin? Roƙon Allah yake yi. Kwaɗi ne, waye waye, duk lokacin suna nan suna roƙon Allah. Idan kana son ka san da wannan, ka jaraba, ka miƙe idan kuna da dabba a cikin gida, ka bincika ta a lokacin da alfijir kusan ketowa ƙarshen dare. Wallahi suna nan farke, babu ko shakka, saboda sun san albarkar da ke cikin wannan lokacin. Amma lokacin wani zai buɗe waya yana chatting, lokacin wani zai buɗe waya yana kaza, lokacin wani zai je ya shiga makabarta, ya je ya yanku kabari, ya yi mai wannan fa saboda neman duniya. Zaka mutu komai tsawon lokaci, sa'an nan Allah zai tona maka asiri a gobe kiyama duk laifin da ka aikata. Ya Allah ka gafarta muna. Babban arziki, babban nasara yana cikin kula da wannan ibadar. Wa ilayka qawlu wahidin min ulama'in nafsi al-gharbiyyin, Thomas Hyslop. Ga wata magana da ɗaya daga cikin malaman da ake kira ulama'un nafs, su ne malaman psychology, wanda ya kasance cikin Turawa yake, wannan ba musulmi ba ne, ana kiran shi Thomas Hyslop, yake cewa: inna salata ahammu adatun urifat hatta al'an lubth at-tuma'anina fi an-nufus wa bath al-hudu fi al-a'sab. Ya ce wannan malamin na psychology ya je bincike, malami ne da yake bincike game da hali da ɗabi'a da rayuwar ɗan adam, ya ya kamata yi zamantakewa, ya psychological thinking nashi yake, ya thought ne yake kan duniya, sannan me yake gyara shi, ya ake zamantakewa da mutane, me yake jawo aminci ga society.
Yake cewa inna salata, haƙiƙa sallah, ahammu adatin irifat hatta al'an, ita ce mafi muhimmanci, mafi darajar abun da ya kasance yana jawo nutsuwa a cikin zuciya da gaɓɓai, abun da ya kasance yana jawo kwanciyar hankali a cikin rayuwa, ya jawo kwanciyar hankali a cikin gaɓoɓi, a cikin jini da tsoka da hantar bawa, har zuwa wannan lokacin, in ji wannan malamin psychologist. Sun san da wannan su ma kaɗan kansu, wanda ba musulmi ba ne, amma ya kasance mai sun san da wannan a dalilin wannan abun. Bincike na malaman kimiyya ya tabbatar da cewa sallah tana cikin abin da ke jawo nutsuwa, ta jawo farin ciki a cikin zuciya. Wannan kuma ya tabbatar da bayanin Allah da yake cewa inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar. Lallai sallah tana hana alfasha da abinki, in ji Allah Maɗaukakin sarki. Wala dhikrullahi akbar. Wannan shi yake ƙara bayyanar da wannan. Dama Allah ya bayani duk inda za a je a shiga, mai bincike kan kimiyya, mai bincike kan mai, sai fa Allah ya nuna mai ayati hatta da shi karan kanshi. Sanurihim ayatina fil afaqi wa fi anfusihim hatta yatabayyana lahum annahu al-haqq. Sai mun nuna musu ayoyinmu, sun tabbatar da cewa sallah ke da wannan. Wallahi duk wanda yake kula da sallah, ya bata lokacinta, ya kula da irin ta Annabi Muhammad, ya samu khushu'i a cikin ta, yi ta dan Allah, wallahi zai samu nutsuwa a cikin zuciya ta, a cikin rayuwa ta. Sa'annan ba za a same shi zai dinga aikata miyagun ayyuka ba. Ashe a wannan halin, idan ka ganka kana sabon Allah, ka bincika sallarka. Idan ka ganka kana cin haramun, bincika sallarka. Idan ka ganka baka da tausayi, ka bincika sallarka. Idan ka ganka baka da nutsuwa a cikin zuciya, a cikin rayuwa, kullum koke kake kan duniya, ka bincika sallarka. Idan ka cin maka zuciyarka ba daɗi a cikinta, ka binciki sallah. Babu ko shakka ibada ce da ke jawo nutsuwa, in ji Allah Maɗaukakin sarki. Duk wanda kaga ya fanɗare, yana zinace zinace ne, yana yankan mutane ne, ɗauka abubuwan ƙwaya masu bugar da hankali, ka bincika, ba sa sallah wallahi. Inda suna yin ta, maganar Allah ba ta faɗuwa banza, sai Allah ya taimake su, ya sa musu albarka a cikin rayuwa. Amma duk wanda ya bar sallah, babu shi babu natsuwa, babu shi babu kwanciyar hankali, babu shi babu nasara, babu shi babu arziki, babu shi babu tsira a nan duniya da kuma gobe kiyama. Duk abin da ya samu a nan duniya, nan zai bar shi. Bai ji daɗi a cikin zuciya ce ba, zai koma wurin Allah ya shiga ila ashaddil azab. Ya Allah, ka tsiratar da mu, Allah ka kiyaye muka sa albarka cikin rayuwarmu. Wannan ibadar ana buƙatar a bata muhimmanci sosai. Ya tabbata a wani labari da wani daga cikin malamai yake basuwa cewa wani mutum ne aka samu ba Yahudi, ina da aboki da ya kasance musulmi ne, kuma shi wancan ba Yahudan Allah ya ba shi dukiya mai tarin yawa. Duk duniya wannan Allah ya shimfiɗa mai ita, nau'in dukiya kala-kala, ba abin da Allah bai ba shi ba. Wata rana sai yake ga abokin nan nashi musulmi, sai yake tambaya tai, wanda wannan abokin nashi baya da hali, talaka ne, sai yake ce mashi, ya kai ne, me yasa na ganka a cikin nutsuwa ne, amma ni gani yanzu dukiyar da Allah ya bani ba abin da ban aikata ba, amma ban samun kwanciyar hankali, ba na samun nutsuwa a cikin rayuwata? Ya ce mai, babu kalan naman da ban ci a cikin duniya ba. Na ci naman mutane, na ci naman dabbobi kala-kala saboda in samu nutsuwa a ruhina, in samu salama a cikin zuciyata, amma na kasa samu. Ya ce ba abin da bai yi ba, ya yi zinace-zinace, ya sa an kashe mai mutane, ya sa an yi kaza, amma duk ya kasa samun nutsuwa a cikin zuciya. Sai yake ce ma wannan talakan abokin nashi, ya ce, amma kai ga ka baka da ko sisi, amma ga ka cikin nutsuwa da kwanciyar hankali, wai me ya sirri, me ke faruwa ne? Sai yake ce mishi, sallah, ka kula da ita, ka bata muhimmanci. Ya ce ina cikin wani addinin da idan kana cikin shi, ko da baka da ko sisi, wannan darajar da kake zuwa in each and every day za ka je, kana zuwa ka je ka yi sujuda, kana performing in sallah so biyar a cikin kowane wuni, yana cikin abin da ke ja maka natsuwa a cikin rayuwa. Kawai sai musulunta. Ya musulunta ko cikin ikon Allah ya ji cikin masallata ibada kawai ake yi. Shi da kanshi yake cewa, ya ce, wallahi ma wajadtu rahatan fi qalbi منذ خلقنا الله سبحانه وتعالى. Yace wallahi ban taba samun daɗi da nutsuwa ba a cikin zuciyata da rayuwata tun lokacin da Allah halicce ni.
Ya ce sai bayan da Allah ya azurce ni da kasancewa ta musulmi. Musulmai, mu dinga alfahari, mu dinga gode ma Allah da wannan ni'imar. Babu ni'imar da Allah zai maka duniya da tafi musulunci gabaki ɗaya. So kada ka wulaƙanta wannan sallar. Wala takunu as-salah qurratu aynin wa sa'ada wa tuma'anina illa idha, sallah ba ta kasancewa sanyi ido da natsuwar zuciya da arziki da nasara da natsuwa ta ruhi da gaɓoɓi gabaki ɗaya, illa idha dakhala abdu tahta qawlillah, sai fa idan bawa ya shiga a ƙarƙashin zancen Allah da yake cewa wallazina hum ala salatihim yuhafizun. Muminai su ne waɗanda ya kasance suna tsare sallolinsu, su ne waɗanda ya kasance suna kula da sallarsu, in ji Allah Maɗaukakin sarki. Wala yakunu al-abdu muhafizan ala salah, bawa ba zai kasance mai tsare wannan sallar ba, mai kula da ita ba, illa idza hafaza ala, sai fa idan ya tsare waɗannan abubuwan. Ba a kiranka kai ka kula da sallah, ka tsare sallah, ka ba ta muhimmancinta, baka wulaƙanta ta ba, sai idan ka kula da waɗannan abubuwan. Na farko, waqtaha, lokacinta. Ala waqtiha, lokacinta. Ka ba sallah lokacinta. Ba a yin sallah gabanin lokacinta, ana yin ta ne kawai idan lokacinta ya shigo. Akwai lokacin da Allah ya ƙididdige, ya tsara, ya keɓance ga kowace sallah. Qala ta'ala, Allah ya ce inna salata kanat 'alal mu'minin kitaban mawquta. Haƙiƙa sallah ta kasance akan masu imani a bace wadda aka sanya ma lokaci, in ji Allah Maɗaukakin sarki. Tana da time wanda ya kasance shine keɓantacce gare ta. Lokacin sallar asubahi, gashi Annabi Muhammad ya yi bayani a cikin hadisansa ingantattu. Lokacin sallar azahar, Annabi Muhammad ya yi bayani. La'asar ita ma, maghriba, isha, dukkan waɗannan sallolin manzon Allah ya yi bayani ga lokacinsu. Wannan sallar ba ta inganta sai lokacinta ya yi, ba a yin ta gabanin lokacinta. Idan ka ba ta lokacinta na farko kenan, kada ka yadda lokacin ya wuce ba tare da ka yi ta ba. Amma aiki ya ja maka hankali, kasuwanci ya ja maka hankali, wani shugul shagil cikin ashghalud duniya wa mashagilud duniya ya ɗauke maka hankali game da yin sallah, ka zo ka yi ta bayan wani lokacin, babu ko shakka babu yadda za a yi ka samu daɗi a cikin zuciyarka. Ba ka da kwanciyar hankali, ba ka da nasara, ba ka da shi gabaki ɗaya. Me yasa? Saboda ka rasa ɗaya daga cikin abubuwan da ke jawo wannan nasarar da wannan arzikin da wannan natsuwar ta zuciya da ruhi a cikin wannan ibadar ka ta fariya mai daraja. Lokacin sallah kenan. Qala Ibn Mas'ud, sahabin Annabi Muhammad Abdullahi dan Mas'ud, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce inna lis-salati waqtan ka waqtil hajji. Lalle sallah tana da lokaci kamar irin lokacin aikin hajji. Kaga aikin hajji ba a yin shi a cikin dukkanin watannin shekara, sai cikin watan mi? Dhulhijja ko Dhulhajji. Cikin wannan wata kaɗai ake yin aikin hajji. Ba za ka zo ka ce ka yi aikin hajji ba a cikin Ramadan, ba za ka zo ka ce ka yi aikin hajji ba a cikin Safar, ba za ka ce ka yi aikin hajji ba a cikin Muharram, ba za ka ce ka yi aikin hajji ba a cikin Shawwal, ba za ka yi ba a cikin Dhulqa'ida. A yaushe ake aikin hajji? A cikin watan Dhulhijja. So haka ne, ba za ka yi sallar azhar ba a lokacin sallar asubahi, ba za ka yi sallar maghariba ba a lokacin sallar la'asar. Bai yiwuwa, kowace tana da lokacin da Allah ya bata. So idan ka kula da lokacinta, kada ka yadda wani abu ɗauke maka hankali. Da an yi hayya ala salah, hayya ala falah, kai gaggawa, badir badir, isra isra ila masjid, ka je kai sallah. Na biyu, jama'atiha, ya kula da jama'a, ya yi sallar a cikin jam'i. Ba ƙaramin kuskure ba ne a ce da ranka da lafiya, ba abun da yake damunka, amma ka kasa zuwa cikin jama'a ka je ka yi sallah. Babu ku shakka malamai suna cewa duk wanda ke da lafiya, ba abun da yake damun shi, sa'an ne kasa yin sallah a cikin jam'i, wannan sallar tashi akwai tawaya a cikinta. Ga tsarin sunnar Annabi Muhammad, ba a yarje ma ka zauna a gida kai sallah ba, ga masallaci can ana sallah, ba za ka je kai sallah a cikin masallaci ba, ko ka keɓance a wani wuri kai kaɗai karin kanka kake sallah, ba za ka zo cikin jama'ar musulmi ka je kai sallah ba. Wannan ya saba sunnar Annabi Muhammad. Sannan bai ja maka nutsuwa, bai ja maka sanyi da farin ciki da ake samu a cikin wannan ibadar mai albarka, babu ko shakka. Qala ta'ala, Allah ya ce wa aqimus salata wa atuz zakata warka'u ma'ar raki'in. Kuma ku tsayi da sallah, kuma ku ba da zakka, ku yi ruku'i tare da masu ruku'i.
Me ake bayani? Wannan ayar tana bayani akan lazimta da wajibta cewa sallah dole ne a yi ta cikin jama'a. Dukkanin malaman tafsiri sun tafi akan wannan, tun daga irin su Al-Hafiz Ibn Kathir, da irin su Al-Imam Al-Qurtubi, da irin su Al-Imam Ibn Jarir At-Tabari, da irin su Muhammad Al-Amin Ash-Shinqiti, da irin su Muhammad Nasir As-Sa'di, da irin su Muhammad Salih ibn Al-Uthaymin, da irin su Sheikh Abdul Aziz bin Abdullah bin Baz, da irin dukkanin waɗannan malaman su Muhammad Nasiruddin Albani, Hamud Tuwaijiri da su dukkanin malaman suna sun tafi akan wannan tun daga na farko har zuwa na ƙarshe. Cikin jama'a ba ƙaramin kuskure ba ne ka zauna kai kaɗai ka ce ka dinga yin sallah. Idan ka je wurin Allah za ka tashi matsayin wanda bai sallah ba gabaki ɗayanta. Yawma yukshafu an saqin wa yud'auna ila as-sujudi fala yastati'un khashi'atan absaruhum tarhaquhum dhillah wa qad kanu yud'auna ila as-sujudi wa hum salimun. A gobe kiyama idanun wasu mutane za su yi muzu-muzu, suna cikin kaskanci ya lulluɓe su, wulakanci da takaici da hasara, domin sun kasance a nan duniya ana kiransu zuwa ga sallah cikin jama'a ba sa zuwa, suna tserewa. A dalilin wannan suka samu babbar hasara a cikin rayuwarsu. Ya Allah ka shirya da mu. Dole ne a je a yi sallah cikin jama'a. Akwai hadisai daga Annabi Muhammad masu yawa. Qala Ibn Mas'ud, dan Mas'ud ya ce hawa yau, wallahi ma yatakhallafu anha illa munafiqun ma'lumun nifaq aw marid. Yace wallahi na rantsi da Allah, wannan sallar babu wanda ke sabawa game da zuwa ya je yayi ta cikin jama'a sai wanda ya kasance munafiki ne, sa'annan an san shi da wannan munafici, ko kuma wanda ya kasance marasa lafiya ne, su kaɗai ne. Kaga idan baka je cikin jama'a kana sallah ba, ba a ma san inda kake sallah ba gabaki ɗaya, akwai munafunci a cikin zuciyarka, domin ka kasa bin umarnin da Allah ya baka. Umarnin Allah gare ka kai namiji shine ka je kai sallah cikin jama'a. Mace ce kawai a tsarin sunnar Annabi Muhammad aka mata rangwame mai albarka a ciki, cewa ita idan ta yi sallah a cikin gida ɗakinta ta fi samun lada fiye da a ce ta bi jam'i a tsarin sunnar Annabi Muhammad. Ba wai an ce kada ta bi jam'in ba ne, la, idan ta bi wannan ba laifi, amma idan ta yi abunta khasatuha ita kaɗai ke banci a gida, ta fi samun lada a tsarin sunnar Annabi Muhammad. In bance irin su tarawih wanda ya kasance salloli ne na nafila. Wannan hadisi yana cikin Sahih Muslim. Man arada an yash'ira bis sa'ada, duk wanda yake son ya samu arziki ya samu nasara, falyuhafiz ala as-saff al-awwal wat takbiratu al-ula. Duk wanda yake son samun arziki, yake son samun nutsuwa, yake son samun albarka, ya samu nutsuwa da sanyin ido da zuciya da ruhi, ya kula sosai, ya ba da matuƙa, ya kiyaye akan sahun farko, haka ma da kabbara farko. Kada ka taɓa yadda idan ka zo wurin sallah kaga an samu wani kafa a cikin masallaci fi safil awwal ba a cike ba, ka yi ƙoƙari ka same shi. Wato muna sakaci game da sahun farko, ƴan uwa musulmi, ba mu san ɗimbin albarka da daraja da ke cikin samun safful awwal ba a cikin sallah. Kuma kada ka taɓa yadda a ce kabbara farko ta kubuce maka a cikin sallah. Wato duk daraja Allah ya bamu, mu ne kaɗai saboda ba ma neman ilimin addini yasa ba ma fahimtar wannan. Amma sahun farko ka kula da shi sosai, kabbara farko kada ka taɓa yadda ta kubuce maka. Sai ya ce fafi sahihain, hadisi ya zo a cikin Bukhari da Muslim, ya ƙula alaihi salatu wassalam, manzon Allah yake cewa law ya'lamin nas, da mutane sun san mafin nida, irin albarka da ke cikin kiran sallah, wasaffil awwal, da sahun farko, thumma lam yajidu, sa'annan ba su same su ba, illa an yastahamu alaihi lastahamu, sai face sun yi matso matso wurin samu ne, to da sun yi matso matso wurin samu ne, ko kuma sai sun yi ƙuri'a wurin samu ne, to da sun yi ƙuri'a kafin su same shi. Da ana rige-rige, wannan ya bankaɗi wannan, wannan ya bankaɗi wannan, sa'an nan a samu sahun farko, saboda albarka da daraja da ke cikin wannan sahun farkon. In ji wa? In ji Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kaga ba karamar hasara bace a ce kana samu sahun farko, wannan fa yana kubuce maka a cikin sallah. Wa an Anas, daga Anas Allah ya kara masa yadda yake cewa annan nabiyya, haƙiƙa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam qala, ya ce man salla 40 salatan, duk wanda ya salla ta tsawon kwana 40, yudriku takbiratul ula, Yana riska kabbar farko, yana samun kabbar farko, kutibat lahu bara'atun minan nari wa bara'atun minan nifaq. Za a rubuta mai barrantaka daga wuta, za a rubuta mai barrantaka daga munafici, inji Annabi Muhammad. Ka samu sallah kabbar farko, kabbar harma ta farko da limami ke yi tsawon kwana 40, Allah zai nisanta ka daga wuta, haka ma Allah zai nisanta ka daga munafici, inji Annabi Muhammad. Wallahi ba kowa yake samun wannan darajar ba, saboda duniya ta fi ɗauke mu na hankali, sai mun ƙara buƙatocinmu. Wani zai haɗa sallar azahar da sallar la'asar da magariba da isha, sai lokacin isha isan ne zai su gabaki ɗaya, saboda wani kasuwanci da ɗauke mashi hankali, saboda wata muhimman abu cikin rayuwa ce, saboda neman ma iyali abinci. Qul in kana aba'ukum wa abna'ukum wa ikhwanukum wa amwalun iqtaraftumuha wa tijaratun takhshawna kasadaha ahabbu ilaykum min Allahi wa rasulihi. Allah yake cewa in dai har ƴan uwanku da iyayenku da ƴaƴanku da kasuwancinku da dukiya da kuke jin tsoron ɓacinta ita an mafi soyuwa a gare ku fiye da Allah, fiye da sallah, fiye da azumi, fiye da neman ilimin addinin Allah. Allah ya ce fata abin nan, Allah maɗaukin sarki yake cewa ku jira, babu ko shakka Allah Maɗaukakin sarki zai saka muku da abin da kuka aikata cikin rayuwarku. Ya Allah ka shirya da mu. Rawahu Tirmidhi, Tirmidhi ya rawaito shi, wa sahahul Albani, kuma Albani ya inganta shi. Haka ma akwai hadisi daga Annabi Muhammad da yake cewa inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna ala saffil awwal. Allah da mala'ikunsa suna salati, suna addu'a, suna sa albarka ga sahun farko. Kada ka yadda a ce sahun farko ya kubuce maka. Duk wanda ya salla a safful awwal yana samun wata irin katafare daraja da lada a tsarin sunnar Annabi Muhammad. Ya Allah ka ba mu ikon kiyayewa. Na uku, abun da ke jawo maka natsuwar nan da ake so da sanyin idanun nan, sallah ta kasance ita ce mafi soyuwar abu a cikin zuciyarka, shine khushu'iha wa khudu'iha. A samu kana samun tawali'u da kankantar da kai a cikinta. Duk wanda ya zo wurin sallah ya yi ta da gaggawa, alhamdulillah kaza ya yi sauri, wannan fa da sallah ba kula da karatu, wannan fa Fatiha an yi ta cikin seconds, sura an ƙare cikin seconds, ruku'i an yi wannan fa an dago an buga kafafu akan ƙasa kamar wanda aka abun nan biyo da a guje, wannan fa an ƙara sallah cikin minti 2 mai raka'a huɗu. La ilaha illallah. Wannan bai ma san me ake kira daɗin sallah ba, bai da wannan tsoron. Sannan sallah kana samun ladarta ne gwargwadon khushu'in da ka samu a cikinta, in ji Annabi Muhammad. Hadisi ya inganta daga Annabi Muhammad yake cewa da yawa masu sallah sukan yi sallah, akwai wanda yake yin ta ba a rubuta mai komai a cikinta illa ishraha, sai dai idan an kasa sallah kashi 10, kaso kaɗai ɗaya samu a ciki. Tus'iha, wani kuma idan an kasa ta kashi 9, kashi ɗaya kawai ya samu. Thumunuha, wani kuma idan an kasa sallan nan kashi 8, kaso ɗaya kawai ya samu. Tus'iha, wani kuma thumunuha, tus'iha, sudusuha, sub'iha, wani kuma idan an raba sallar kashi 7, kashi kaɗai ya samu, ɗaya ya samu kawai a cikinta. Wani kuma sudusuha, idan an kasa 6, kawai ɗaya ya samu. Wani kuma idan an kasa ta 5, kashi kawai ɗaya ya samu. Wani idan an kasa 4, ɗaya kawai ya samu. Wani idan an kasa 3, ɗaya kawai ya samu. Wani idan an kasa 2, kaso ɗaya ɗaya ya samu. Wani kuma yakan samu ladar sallar gabaki ɗaya. Akwai wanda zai sallah ya ƙare bai da lada gabaki ɗaya a cikinta, shi dai kawai ya je ya dudduke ya tafi a ta gabaki ɗaya. Ya Allah ka shirya da mu. Me yasa? Saboda an rasa khushu'i a cikinta. Walladhina hum ala salatihim khashi'un, waɗanda ke kankantar da kai, suke tawari'i, suke samun nutsuwar gabbai, suna fahimtar abin da ake karantawa, zuciyar suna tare da Allah. Me yasa? Saboda Allah yana a gaba gare ka a duk lokacin da ka kabbarta sallah. Ashe kenan idan Allah na gaba gare ka, wace irin ganawa ta fi daɗi fiye da ganawa da mahaliccinka? Alladhi khalaqaka fasawwaka fa'adalak fi ayyi suratin ma sha'a rakkabak. Qala ta'ala, Allah ya ce qad aflaha almu'minun, tabbas mu'mine sun samu rabo. Alladhina hum fi salatihim Khashi'in, waɗanda suka kasance a cikin sallar su masu tawali'i ne, suna kankantar da kai a cikin ta. Fa fi sahih Muslim, a cikin Sahih Muslim, qala alaihi salatu wassalam, manzon Allah ce: ma min ahadin, babu wani mutum a cikin al'ummata, ya tawadda, wanda zai yi arwalla, fa yuhsinu alwudu'a, sai kyautata arwalla, wa yusalli raka'atayn, ya salla raka'a biyu, wadda ake sunnatu tathhir. Duk lokacin da ka ƙara arwalla, ya inganta tsarin sunnar Annabi Muhammad, ka yi nafila raka'a biyu, ta inganta, saboda hadisin da Annabi Muhammad yake cewa ya ji sautin tafiyar Bilal a cikin aljanna a gaba gare shi. Sai yake tambaya ta: ya kai Bilal, me yasa na ji sautin takalmanka a gabana cikin aljanna? Me aikin da kake tamani, kake fatan yasa Allah yasa ka samu wannan daraja a cikin aljanna? Sai yake cewa na kasance duk lokacin da na yi arwalla sai na yi nafila raka'a biyu. Ba kowa yake samun wannan damar ba, saboda sallah tana da nauyi a cikin zukata, sai zukata masu imani. Akwai kan haske a cikinta, kuma akwai haske mai ƙuna, saboda ba kowa yake kula da ita ba gabaki ɗaya. Ƙwara biyar gabaki ɗayanta ba kowa yake yi ba, wani baya ma yi ma kwata-kwata gabaki ɗaya. Sai Annabi Muhammad ya ce: yuqbilu fihi ma bi qalbihi wa wajhihi, yana fuskantar da zuciya ta da fuska ta a cikin wannan sallar, alaihi ma a cikin su, illa wajabat lahul janna, sai face aljanna ta wajaba gare shi, inji Annabi Muhammad. In dai har zai yi sallah baya tunanin komai na duniya, hankalin shi baya ko ina sai cikin nan sallar, sai aljanna ta wajaba gare shi, inji Annabi Muhammad. Sahih Muslim, wannan hadisin ya zo a cikin Sahih Muslim. Ƴan uwa musulmi, wannan ita ce sallah. Babban nasara ta biyu, mataki na biyu na samun nasara, mataki biyu na samun arziki, na samun nutsuwa, na samun sanyin zuciya, na yayi damuwa, na yayi takaici, bakin ciki, dukkanin wani hazon duniya ga baki ɗaya Allah zai yaye ma idan ka kula, idan kin kula da wannan ibadar mai girma. Kada ka sakaci da ita. Duk lokacin da aka yi, je ka yi ta. Amma duk kana samun wannan ne a ƙarshen abu na huɗu shine ya kasance ka yi ta irin ta Annabi Muhammad. Mu dage sosai. Ga irin littafin Sifatu Salatin Nabiyyi Muhammad min at-takbir ila at-taslim ka annaka taraha, littafin Albani, da irin su Sifatu Salatin Nabiyyi Muhammad na Muhammad bin Salih Al-Uthaymin, da irin su Kaifiyatu Salatin Nabiyyi Muhammad, littafi na Abdul Aziz bin Baz, da irin su Ahkamus Sala, littafai da yawa an ware kan wannan. Sai kayi wannan ne take kasance maka arziki da hanyar samun nasara. Ya Allah ka ba mu nasara. An-nasiha, abu na ƙarshe nasiha shine hafiz ala salawatul khams. Ya kai dan uwa musulmi, ya ke yar uwa musulma da ke son samun arziki, take son samun nasara, take son samun sanyi a cikin zuciya da natsuwa a cikin dukkanin gaɓoɓinta, da samun albarka da arziki a cikin dukkanin shagulgulan duniya, ka kula akan sallolinka guda biyar gabaki ɗayansu, ka ba su muhimmanci. Wata wabi'iha fi awqatiha, da duk waɗanda ke bi musu na rawatib su ma a cikin lokutansu. Wa haris ala jama'atiha, kai kwaɗayi akan tsayi da su a cikin jama'a, a cikin jam'i. Kai da ke namiji, kai da mace, ke mace, ki kula da ita, kada ki sakaci da sallah, kada ki yadda girki ɗauke miki hankali wurin yin sallah, kada ki yadda shirye-shiryen abubuwa wannan fa na rayuwar duniya ɗauke miki hankali game da sallah. Wajahid nafsaka, ka yi ƙoƙarin yin jihadi da rayuwarka, faɗa da ranka, ala tahsili khushu'iha, saboda samun tawali'u a cikin wannan ibadar mai girma, wa khudu'iha, da kankantar da kai a cikin ta. Waj'al dhalika fi wurdi muhasabatika, sa'annan ka dinga sanya wannan a cikin yi ma kanka hisabi a kodayaushe. Ka dinga dibawa, sallan nan ina kula da ita, ina ba ta haƙƙinta, ina yin ta ko yadda Allah yake so. Ka dinga wannan kodayaushe. Ya Allah ka shirye da mu, ya Allah ka sa sallah ta kasance natsuwa a cikin zukatanmu, ya Allah ka ba mu albarka da ke cikin wannan ibadar mai albarka, ya Allah ka sa ta kasance haske da hujja da tsira a gare mu a gobe kiyama. Allah ka ba mu nasara ta duniya da ta kuma gobe kiyama a dalilin wannan ibadar mai albarka. Waɗanda ba sa yi, ya Allah ka shirye da su. Waɗanda ke samun sakaci akan ta, Allah ka shirye da su. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta.